In har kunne ya ji to jiki ya tsira. To fa turƙashi. Zazzafan saƙo da gargaɗi da jan kunne zuwa ga Bilkisu 'yar TikTok da ke Najeriya, wanda a yanzu haka ɗaya daga cikin sojoji a jamhuriyar Nijar ya fito ya mayar da wannan martani kan kalaman da ta yi akan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, shugaban juyin mulkin sojoji kuma shugaban ƙungiyar CNSP ta ceton ƙasa, wanda wannan kalamai ba su yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi ba da kuma sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ta jawo ɗaya daga cikin sojojin a jamhuriyar Nijar ya fito ya mata gargaɗi kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku. Fatan mu dai Ilahu Jalla ya sa mu dinga gyara kurakuranmu mu kuma iya bakinmu kan shugabanni. Sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na ga wata bidiyo da ya kamata in yi magana saman ta, duk da ke ba sabona ba ne fitowa yin magana saman wani abu. Karo na farko kenan. Akwai wata baiwar Allah da ake kira da Bilkisu a ƙasar Najeriya da ta fito ta ɗauko hoton shugaban ƙasar Nijar mai girma General Abdurrahman Tchiani, take magana cewa tana mai bashi umarni ko kuma tana mai bashi shawara akan ya bi umarnin da CEDEAO ECOWAS suka ce a zamansu na baya-bayan nan. Hajiya ko in ce malama baiwar Allah, ki zamna inda Allah ya ajiye ki, matsayinki na 'yar TikTok. Muna gani irin abubuwan da kuke yaɗawa duka bai sha mana kai ba. Muna ji sannan kuma muna gani yanda kuke da malamanku da shugabanninku a ƙasashenku ba su da ƙima ko kaɗan a idonsu. Ɗan ƙasarku ya ga dama ya fito ya ɗauko hoton shugaban ƙasar shi ko hoton wani malami da ke cikin ƙasarku ya zage shi, ya zage shi tas, babu abin da za a yi. To a ƙasar Nijar ba ku taɓa ganin irin haka ta faru ba. Kuma insha Allah hakan ba zai faru ba. Saboda ƙasashe biyu ne masu suna daban-daban wanda suke tafiyar da mulkin ƙasashen da ake yi, taku da tamu ya sha bambam. Sannan al'ummar da ke cikin ƙasarmu da ke cikin ƙasarku su ma suna da bambanci. Illa iyaka akwai kaɗan daga cikin wasu al'umma naku wanda ra'ayinsu, al'adunsu, addinansu duka ya zo ɗaya da namu. To ta wannan dama nake mai baki shawara cewa ki zamna matsayin da Allah ya ajiye ki. Ki zamna a matsayin da Allah ya ajiye ki, wannan duka ba abin da ya dame mu ba ne. Amma fitowa yin magana akan shugabancin ƙasarmu, har da cewa ƙasar da ake mulkin soja ba a ci gaba ko kuma ba ta ɗorewa, duka wannan ba abin da ya shafe ki ba ne. Ko mu yi mulkin soja ko mu yi mulkin farar hula ko kuma mu zauna babu shugabanci, duka wannan daidai ke gare mu, bai shafe ki ba. Kuma ke baki da matsayin da za ki fito ki yi magana a saurare ki a ji ko wace ce ke, ba ki kai shi ba, baki da wannan matsayin. Akwai masu matsayi da dama cikin ƙasar ku. Dan in kina tune mutane da dama kama daga tsahin shugabanni zuwa malamai zuwa sarakuna masu daraja sun zo ƙasar Nijar, shugaban ƙasa ya tarbe su da hannu biyu. Don haka ina mai baki shawara, yin shiru a gare ki shine mafi alkhairi, maimakon fitowa kina tsoma baki akan abin da bai shafe ki ba. Baki san yadda ake tafiyar da mulki a ƙasar Nijar ba. Na tabbata da ko tafiyar da mulkin ƙasar ku baki sani ba. Ki zamna ki ci abin da kika samu, ki sha abin da kika samu, shine mafi a'ala a gare ki. In kunne ya ji jiki ya tsira. Haza wassalam.
To wannan kenan. Saƙon gargaɗi da kuma martani da jan kunne daga cikin ɗaya daga cikin al'umma sojojin jamhuriyar Nijar kan kalaman Bilkisu 'yar TikTok da ke Najeriya wanda ta yi ga shugaban ƙasar juyin mulki, shugaban ƙasa kuma jagoran tafiyar CNSP a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka.
Kalamanta suka jawo take ta shan martani da kuma zagi kan wayannan kalamai da ta yi zuwa ga shugaban ƙasar juyin mulkin kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP, wanda al'umma suke ganin babu ɗa'a a cikin maganganunta, har ta isa ta iya fitowa ta yi maganganu akan shugaban ƙasar, har ma ta ba shawara akan wai ya bi dokoki ya kuma bi oda na ƙungiyar nan ta ECOWAS da ta sanya, da ma dai wasu kalamai da ta yi na ɓatanci wanda babu girmamawa a cikin maganganun nata. Cikin wannan mako dai ta yi waɗannan kalamai wanda ya jawo a yanzu haka al'umma ke ta yi mata da martani da kuma raddi kan kalaman nata, wanda a yanzu haka ne kuka saurari ɗaya daga cikin sojoji a jamhuriyar Nijar su ma suka fito suka yi mata jan kunne da kuma gargaɗin cewar in har kunne ya ji to jiki ya tsira. Wannan dai bayani dai yana nufin Bilkisu 'yar TikTok ta mai da hankalinta ta kuma nutsu akan kalaman da za ta faɗa wa shugaba, wanda ya jawo mata maganganu kala-kala in har ta saba da yi a Najeriya da kuma yi wa malamai da shugabanni, to jamhuriyar Nijar ba Najeriya ba ce, kamar yadda dai wannan soja ya bayyana. Muna fatan Allah ya sa mu iya bakinmu kuma mu dinga gyara kurakuranmu a koda yaushe aka nusashe mu. Muna fatan Ilahu Jalla ya dafa mana ya kuma sa mu gudu tare mu tsira tare, ya ƙara haɗa kanmu Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.